بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yau za mu ci gaba da karatun darasi na 17 a cikin littafin Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Al'allama Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Kamar yadda muka faɗi, mun warewa shata, watan da yake a cikin karatunsa na ilmoma wanda suke aka canza sunayensu ko aka canza ma'anansu, ya ambaci shata, ya tsawaita bayani a kansa a ƙarƙashin maudu'in zikri. To mun ware wannan karatun na yau domin shi shata saboda matukan muhimmancinsa a ganinmu. Al-Imam al-Ghazali a cikin wannan babin watan ya fara maganan shata. Watan aka ce shata shine za mu iya cewa kaman a santi wanda yake faruwa saboda daɗin wani abu, ko magana wacce mutum yake yi saboda ya shiga cikin wani yanayi na magagi ko maye. A maye a nan ba ana nufin maye na giya ba, ana nufin maye na sukrul mahabbati ko sukrul ma'arifa, irin wacce Shihabuddin Suhrawardi yake faɗi akan ta: "Qum ya nadimu ilal mudami wa hatiha fa bihaniha qaddaratil aqdahu min karmi ikramin bidanni diyanatin la khamratin qaddasa halfallahu." Irin wanda Maulanmu Sheikhul Islam radiyallahu anhu yake faɗi: "Sukara bila ismin wa qawlin faya lahum safa waqtuhum wal mulku kana kabira." A irin wanda haka dai bayan Allah da suna magana, domin shi akwai ƙarfi na haske ko na talaki daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato an ce talaki ana nufin waridi ko na kashafi wanda yake haifar da waɗannan abubuwan guda huɗu, watan yake haifar da wajd a farko, sannan ya haifar da galaba bayan nan, sannan ya haifar da sukur. Shi kuma bayan wannan sukur ɗin zai yiwu a sami shata idan aka sami ɗayan wasu dalilai. Daga cikin wannan dalilan, a ƙarfin wannan hasken in yi ƙarfi da yawa, kamar da yadda muka sani a yanayin jiki ma akwai abubuwa irin nau'o'in allurai da idan aka yi wa mutum cikin ƙaramin lokaci zai shiga cikin wani yanayi na magagi ko makamancin wannan, ya shiga cikin yanayi na sumbatu. Sumbatu na so in faɗi na ce magagi, watan yanayi na sumbatu da sauransu, saboda ƙarfin wannan yanayin allura. To haka allurar ruhi yake, kamar yadda alluran jiki yake. A wannan kuma ƙarfin ya danganta da shi kuma mai talakin. A duk da manzanni dukansu kummalu ne, amma ba duk da haka akwai fifiko a tsakaninsu. In muka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labarin a munajatinsa da mi'rajinsa a cikin suratul Najmi, amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ma zaghal basaru wa ma bagha, saboda ƙarfin a nuraniyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tamakkuninsa. Amma duk da tamakkunin Musa kalimullahi alaihi salam, duk da ƙarfin haskensa, duk da girman matsayinsa, amma ga yana Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labarinsa a suratul A'raf: walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilaik قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Kaga nan yana nuna mana ƙarfin nuraniyar da Annabi Musa alaihi salam ya talake, wanda ya haifar da wannan sa'ak ɗin. To sa'ak ɗin kuma zai iya yiwuwa ya haɗu tare da su wannan sumbatu ɗin da makamantansu, gwargwadon matsayin wanda ake ma. Zai yiwu saboda rauninsa ne, kamar yadda muka faɗi, zai yiwu a'a saboda na ƙasa ce cikin ta'atirinsa, watan bai sami jagora na gari wanda zai riƙe hannunsa ya hana shi wannan sumbatun ba, ya shiryar da shi, ya nuna masa menene daidai da menene ba daidai ba, haskensa da nuraniyansa ya ifada a cikinsa, ya tabbatar masa da tamakkuni. Zai yuyu wannan za mu iya ɗauka a kissan al-Imam Jilani wanda yake faɗi akan Husain ibn Mansur al-Hallaj.
Lokacin da yake cewa Hussein ibn Mansur al-Hallaj mutum ne bawan Allah da ya yi tuntuɓe a lokacin da babu namiji irinsa, shi al-Imam Jilani, Abdulkadir Jilani, Allah ya kara masa yarda, wanda zai iya ɗago shi ya riƙe masa hannu, da ba da irinsa a zamanin Hussein ibn Mansur al-Hallaj, da Hussein ibn Mansur bai yi tuntuɓe har ya yi waɗannan atharat ɗin da ya waɗannan maganganu masu ma'anona wanda dai su ne shafahat ɗin wanda suka kai ga ɗauyin yanke masa hukuncin kisa. Haka kuma muhit, idan ya zama yanayin bi'an da mutum yake rayuwa bi'a ne na jahilci, ya riga ya kafa yatsunsa, ya kafa farfaratansa, jahilci ya yi faɗi, to babu, ba a san mawazinu shar'i ba, ba a san ma'aunan shari'a ba, babu ilimi, to babu mamaki irin waɗannan abubuwan su riƙa faruwa, shata ya yawa cikin mutane da makamantansu. To shi dai ka'idar mu'amala da shata akwai muhimman ka'ida guda biyu. Na farko, za a kalli shi wannan wanda ya yi din, za a yi hukunci da wannan abin da ya fito daga wajensa gwargwadonsa. Mun sani dai hali la ya ummu wa la ya dumu, mun sani alfana baya wuce bid'u da qa'iq. Saboda haka idan mutum ya sami kansa a wannan irin yanayi, to mu dai za mu ɗauki maganansa ahsanul mahamil, wata inda wani ma'auni da shari'a za ta iya ɗaukar wannan abin da ya faɗi, za mu ɗauki wannan maganan gwargwadon abin da shari'a ta ɗauka. Idan mun rasa ma'aunin da shari'a za ta ɗauka, za mu yi masa hukuncin da shari'a ta tanadar akan wanda ya yi irin wannan abin ko irin wannan magana da ya faɗa. Sannan kuma akwai ka'ida sananniya akan shatahatu, shine tutuwa wala turwa, watan abubuwa ne wanda in an ji su naɗe su ake yi, ba a nakaltan su, ba a ruwaitan su. Daga nan inda mutum ya yi su dan kamar ne ce sumbatu ne, to shi kuma sumbatu naɗe shi ake yi, ba a nakaltan shi, ba a wutar da shi daga wannan wajen da aka faɗe shi, ballantana a gini hukunci akai. Muna gani yanzu da yawa daga jama'a suna ginan ma hukunci, ba ma wai maganan kawai tsayin sumbatu da rashin ruwaitansa ba, suna kaiwa har ga ginan hukunci akan irin wannan sumbatun, wanda wannan yana cikin manyan kurakurai da suka haifar da mutane suka sami kansu. Al-Imam Ghazali yana magana a zamaninsa a karni na biyar a cewa mutane sun ɗauki wannan shata ɗin ya zama dalilin fitina a tsakiyar da dama daga sufaye, da dama daga masu intisabi daga sufaye, ya zama dalilin zamewan kafansu, ko su kansu dai da gangar sun ɗauke shi wani fannin magana, wani salon zance, kafafun sun zame ta irin wannan hanya, ko a'a sun ji irin waɗannan shatahat ɗin na wasu bayan Allah ya sa dalilinsa sun gina hukunci akan wannan shatahat ɗin, sun ɗauka haka ake magana, a dalilinsa kafafunsu ya zame. To wannan dai al-Imam al-Ghazali ya kasa mutanen kashi biyu, ya ce akwai watan nau'i guda biyu na shatahi, wanda yake abin da yake nufi da nau'i guda biyu na zance ba na shatahi ba. Na farkon su shine shatah wannan da muke magana. Na biyun su kuma yana magana akan ramz, ar-ramziyyah sufiya, watan magana da yare irin na sufaye da uslubi irin na sufaye, wanda yake yana cike da rumuz da ilghazat, sai ma'abutansa ne, kamar yadda dai ko a ce mustalahat, wanda sai ma'abutansa ne su galiban suke iya fahimtansa. To wannan din shi ma ya zama dalilin wasu nau'o'in fitina ga al'umma. Yana cewa na farko dai daga cikin nau'o'in magana su ne waɗannan da'awi a rida ɗin, har ka ji mutum ya kai ma yana cewa an ce mashi kaza, an ce mashi kaza, ko kuna ɗaukan ilimin ku daga matacce zuwa matacce, mu muna ɗauka daga rayayyen da baya mutuwa da makamantan wannan. Ba wani ilimi da za a ɗauka ba ta wasitan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ai ba a yi hukunci da shi. Allah ya sakawa al-Imam Junaid da alkhairi, yana cewa idan mutum ya zo ya ce mashi waridi, inda waridi zai zo, ko al-Imam Junaid ko ɗaya daga cikin dai magabata, yana cewa inda waridi zai zo, za a zo a ce mashi waridi ya ce maka kaza, ko zai ji waridi ya ce masa kaza, to zai ce ya dakata tukune, ya je ya nemo shaidu biyu. Shaidu biyun nan su ne littafin Allah subhanahu wataala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ya je ya samo shaidu biyu, wato ya je ya samo littafin Allah da sunna, ba yana nufin shaidu ne mustaqillai ba, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi shine zai fassara abin da maganan Allah subhanahu wataala yake nufi. Idan ya zo da su sai ya ce mawaridi to shi ya tsaya, littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su shigo, su sun wadatar da shi. Ma'ana dai a waridi kullun tabi'i ne ba matbu'i ba, ba ya da istiklali da kowane irin abu. Yake cewa irin waɗannan da yawa ya ja masu dalilin zamewan kafansu, sun bar Shiriyan da suke kai sun koma batsala, maimakon su shagala da zikirin Allah da yawan ambaton Allah, sun koma kawai maganganu da wanda ba su da asali, kuma da gangar da niyan igrab, da niyan ruɗa mutane, a watan da zuwa da mutane da bakon abu da makamantan wannan. Kuma irin waɗannan mutane ke cewa babu amfanin jayayya da su, domin abin da ya sa ma jayayya da su ba zai yiwu ba, ko ƙoƙarin fahimtar da su, shine mantikin su daban da mantikin ilimi, ba suna dogara ne da mantiki na ilimi ba, shi yasa fahimtar da su abu ne mai matukan wahala. Sannan ya ce abu na biyu kuma akwai rumuz wanda suke bayyana, duk da bai amfani da kalmar rumuz ba, amma dai maganganu wanda ake yi wanda zahirinsu sun saba da shari'a, amma suna yin wannan maganganu a wajen ƙoƙarinsu na dabtin mashahid ɗinsu, watan su kawo abin da suke riska na ma'arifa su ƙayyade shi da rubutu. To shi kuma ƙa'idan rubutu, ƙa'idan kalmomi ba a yi su don su yi bayanin abin da ya wuce riskan alhawas ba, watan suna bayanin abin da yake iya hawas ke iya riska ne, shi ma bayanin ba cikakken bayani ba. Watan inda za a ce bambanta kaman wane da kaman wane ka yi rubutu, sai ka kana ta wahala, wanda wane da wane nan an san su, da za a gansu a wuce a matsayin rubutu kenan da bayani na ilimi a kai ainul yaqini, sai a ga cewa gani ɗaya ya fi. Kamar yadda kullum muke faɗi, ilimin sahabbai da sunna shi yasa ya fi ilimin kowa, saboda su gani suka yi. Mu da ba mu gani ba ne muke bukatan ai ta gaya mana ga yanayin sallah in za a yi, ga inda ake ɗaura hannu akan wani, ga yanda ake takbiratul ihrami, hazwal mankibaini ko hazwal uzunai ko kaza, ga yanda ake kaza, ga yanda ake yin ruku'u, ga yanda ake sujada, ai ta rubutu a wallafa mujalladat ana wannan bayanin. Amma sahabin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi, shi baya bukatan wannan bayanin. To wannan ilimi kenan da ya shafi rayuwa a nan duniya. To balle ilimin da yake na Allah subhanahu wataala, wanda ba a yi luga ba a yi harshe don ta iya dabtinsa, don ta iya bayaninsa. Don haka duk lokacin da aka yi ƙoƙarin amfani da yare, a yi amfani da lugha, a yi amfani da wannan imkaniyat na harshe na yare domin bayanin abin da yake wajen ɗabi'a, to babu shakka za a sami hurukat, za a sami zamewan kafa da yawa, za a sami gajiyawa na lugha, kuma za a sami abubuwa, domin shi dan adam ba zai iya magana ba sai a babin tamthili. Shi yasa ko aljanna Allah subhanahu wataala da ya halicce ta, amma yana gaya mana labarin ta, yana gaya mana labarin lahira ta babin tamthili ne. Allah subhanahu wataala da ya aljanna kenan, saboda sai da abin da kwakwalwan mai saurara zai iya riska ake magana da shi. To don haka sai ta zama lugha idan aka sata a cikin wannan sai zama yayi mata wahala. Malamai suna cewa shafafiya idan yayi yawa yana sa lugha ta zama ta gaza. Shi yasa za a ga idan aka ce mutum ya sifanta kalar ruwa, sai ya ta wahala yana sifanta kalan cups da containers da abubuwan da suka ƙunshi ruwan, amma ainihin ruwan ba zai iya sifanta sa ba saboda shafafiyan da ke cikin ruwan da ya yi yawa. To haka wannan duka abubuwa ne da suke wannan duniyar na madda. To balle abin da ya fi ƙarfin madda, ya fi ƙarfin wannan duniyar ta madiyat. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. To kuma mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ma hana mutum yayi magana da mutane da abin da ba za su iya ganewa ba. Idan har ya riski wani abu na ma'arifa, ya riski wani abu na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya keɓe shi da shi, Allah ya nunar da shi saboda ƙarfin imaninsa da ƙarfin zuciyarsa, irin yannan yanda a sayyidina Abu Huraira yake faɗi, aw ammal akharu falau bathastuhu laqata'tum hadha al-bal'um. To abin da ya wajaba akan shi shine ya kama bakinsa kamar yadda sayyidina Abu Huraira ya kama bakinsa. Mun sani akwai hadisi sananne na Imamu Muslim wanda yake cewa ma anta yana cikin muqaddimin Muslim bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu la yablughuhu aqluhum ko la yafqahunahu illa kana li ba'dihim fitnatan. Ba za ka taba gaya wa mutane wani magana wanda ba su isa riskan shi ba face sai ya zama fitina gare su. Saboda haka hadithun nasa bima yafhamun aturiduna aw hadithun nasa bima yafhamun aturiduna an yukadhdhaba Allahu wa rasuluhu, shahararren hadisin Bukhari na mawqufi daga Sayyidina Ali karramallahu wajahu. Kullum ku yi magana da mutane da abin da suke fahimta. Wanda ya yi magana da mutane da abin da ba su fahimta, manzon Allah sallallahu Sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma ɗaya ne daga cikin makaryata. Saboda haka bai dace mutum in yana ganin yana da wani ilimi wanda ya keɓanta da shi ko ya same shi ta hanyar ibada ko ta hanyar gyaran zuciyansa da safa'in zuciyansa, Allah ya fifita shi da wani ilimi kamar yadda dai Allah ya fifita Sayyidina Abu Huraira a wannan hadisin, to ba a halatta mutum ya zama yana isar da shi, yana ƙoƙarin bayyana shi, don lugha ma ba za ta iya a bayyanawa ba. Shehu radiyallahu anhu yana gaya mana a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: hunaka tarahu aw yaraka fala takun wasahwaika la tantiq hadari kifan kifa. A wannan fanni, wannan abu yana da haɗurra da dama, yana da haɗurra da dama, kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya faɗa, ya ce idan aka biye wa irin wannan maganganu ana dogara da su bayan ga shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya aji mana, to wannan kamar buɗe ƙofa ne ga 'yan batiniya, domin 'yan batiniya ma ta hanyar da suka shigo suka yi ƙoƙarin rusa addini kenan, sai su ce kowace aya tana da batnu da zaharu, tana da batini, saboda haka su da batinin suke aiki ba da zahirin ba, su dinga kawo fassassari daga khayalat ɗinsu wanda babu wani ilimi wanda yake karfafan wannan fassasarin nasu, su dogara da wannan fassasarin, su bar ma'anan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da al'umma, su ce ai suna da wani ma'ana da suka gano na batini, wanda yake kuma in ka ce menene mawazin ɗinsu da suka dogara da shi, babu wani mizani, a sai dai kawai a hayalat da auham, wanda wani lokaci ma hayalat din galiban hayalat ne shaitaniya. Allah subhanahu wataala ya kare mu. A ka'ida na duk ishara, ba wannan yana nufin babu ishara ba, akwai ishara wanda mun sani hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma na suratul Nasri ya isa ya zama hujja na tabbatan ishara. Amma ishara a cikin shari'a dole ya zama yana da wani abu da yake karfafansa na dilala ko na ma'ana, ba wai kawai haka nan ya zama wani abu ne na khayalat ɗin mutum ba. Al-Imam al-Ghazali ya kamanta masu ƙoƙarin cewa kowane abu yana da batini ko ƙoƙarin dogara da ma'anan batini na nassoshi da sauransu, ya kwatanta su da wato masu kirkiran magana, masu yin wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, domin a ganin sa da yi wa manzan kirkiran magana a jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a ce ya faɗa alhali bai faɗa ba, da kuma a jingina wata ma'ana, a kirkiri wata ma'ana a jingina wa maganan Allah subhanahu wata'ala ko maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ba su faɗi wannan ba, ba su nufi wannan ba, kuma ijma'in al'umma sun tafi akan ka'idojin da suka gina saɓanin wannan, to wannan baya da bambanci da irin wancan kirkiran magana a jingina ɗin da kuma kirkiran ma'ana a jingina. Wala haula wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.